Abu Lu'lu'u, wanda ya shahara a idanun mutane ko kuma sunayen shi ya shahara a bakin mutane, wanda kowa ya san cewa shi ne ya kashe Umar bin Khattab. Ko kun san cewa kabarin shi yana Iran? Za ku yi mamaki yadda kabarin shi ya kasance a Iran. Kamar yadda wasu tarihi suka nuna cewa da ya kashe Umar bin Khattab, to an kama shi, to amma abu ingantacce shine ya samu ya gudu inda ya isa garinsu na Farisa. Sai dai Abu Lu'lu'u bayan ya rasu an gina masa kabari inda aka ƙawata kabarin, aka masa ado. Wato wasu daga cikin waɗanda ake kiransu da bullatu, waɗanda suke zafafawa a matsayin su 'yan Shi'a ne, suka gyara wannan kabarin inda suke kai kabarin ziyara da sauransu. Amma a zuwa yanzu nan gwamnatin Iran ta kulle kabarin Abu Lu'lu'u, ta haramta ziyarar kabarin shi domin girmama Ahlus Sunna da kuma baiwa kowa 'yancin shi da kuma hana samar da rigima da baraka da cin mutuncin addinai. Saboda duk lokacin da 'yan Shi'a suke ziyarta Abu Lu'lu'u, tamkar wani tozarci ne da kuma tsokana zuwa ga Ahlus Sunna. Wannan yasa gwamnatin Iran, domin ta samar da haɗin kai ga al'ummar musulmai kuma ta samar da wanzar da zaman lafiya, ta kulle kabarin Abu Lu'lu'u Almajusi kamar yadda mutane suke faɗa. Sai dai abu fa mafi shahara ko kuma ingantaccen magana, zan ce magana mafi shahara shine shi ba majuse ne, wato ɗan addinin Zoroastrian ne. Amma magana na inganci kuma sahihiyar magana, tabbas Abu Lu'lu'u musulmi ne, wanda har ma ana ce masa Abu Lu'lu'u Fairuz. Abu Lu'lu'u dai shine ya kashe Umar bin Khattab bisa wasu dalilai nashi. Daga cikin dalilan har da zargin Umar bin Khattab da kashe 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Sayyida Fatima alaiha salam, inda ya diddike ta kuma ya zubda mata ciki. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Abu Lu'lu'u ya shirya ɗamarar cewa sai ya samu nasara ya ga bayan shi. Kamar yadda ruwayoyi da kisoshi suka tabbatar da cewa Sayyida Fatima daman ta yi bishara da cewa akwai wani mai suna Abu Lu'lu'u da zai zo ya ɗau mata fansan ta'addancin da Umar bin Khattab ya mata. Haka kuwa Abu Lu'lu'u ya zo ya bubburma ma Umar bin Khattab wuƙa a cikin ciki, wanda wannan cakawan ne da wannan abin ya yi sanadiyyar wafatinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne. To yanzu nan mutanen da suke cewa gwamnatin Iran tana zaluntar mutane ko kuma tana faɗar, tana ƙiyayya ga sahabbai ko tana sa zagin sahabbai ko wani abu, to me yasa gwamnatin Iran ta kulle kabarin Abu Lu'lu'u wanda mutane suke kiran shi da Almajusi? Me yasa gwamnatin Iran take ƙoƙarin ta samar da zaman lafiya har ta kai ga kulle kabarin, duk da cewa akwai waɗansu daga cikin 'yan Shi'a wanda suke ganin ziyarar kabarin wani muhimmin abu ne domin samun tabarrukin shi Abu Lu'lu'u ɗin? To amma gwamnatin Iran ta hana zuwa wannan makabarta, ta kulle kabarinsa. Don haka muke cewa babu ɗan iskan da zai ƙara ce mana 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, saboda inda mutane suke alaƙanta shi'ancin zuwa gare shi ma ba su yadda a ci mutuncin wani ba. Bilhassali ziyarar kabarin Abu Lu'lu'u ba alamu ne na zagi ko cin mutuncin sahabbai ba, amma gwamnatin Iran ta kulle wajen domin samar da haɗin kai ga al'ummar musulmai da kuma samar da zaman lafiya, saboda babu a aƙida na shi'anci cewa sai ka ziyarci Abu Lu'lu'u ko kuma dole ka yarda da Abu Lu'lu'u sannan shi'ancinka ta inganta. Sannan a Ahlus Sunna ma haka. Don haka babu dalilin da zai sa kuma a tsaya ana zuwa wajen domin samar da baraka da rigima da faɗa da ta'asa da kuma fasadi a doron ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku kasance da mu a YouTube channel. Muna da channel mai suna ASJ Chama TV a YouTube. Sannan a WhatsApp ma muna da channel mai suna ASJ Chama TV. Haka a Telegram, Instagram, har ma da Twitter da kuma TikTok inda muka kasance a tare. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shamardali.